Assalamu alaikum jama'a. To yanzu yanzu muke samun labarin cewa an ƙara kai wa shugaban ƙasar Amurka hari yau innan 24 ga watan 5. Wato akalla wannan shine karo na uku ko kuma na huɗu da ake kai wa shugaban ƙasar Amurka hari a tun lokacin da ya hau mulki yau shekara 2 kenan, kamar yadda labarai suke zo mana.
C'était ces tirs, Michel Goya, parce qu'on entend très nettement des tirs en plein direct. Voyez les images, tout le monde court, alors que ce correspondant est devant la Maison Blanche.
Alors on entend, au total, je crois qu'il y a eu une trentaine de tirs, enfin, une trentaine de coups de feu. Ce qu'on entend, on entend un coup de feu, c'est-à-dire que assez lointain malgré tout. Vous savez que le son d'une balle, ça arrive à 300, enfin de détonation, ça vient à 300 mètres secondes. Si c'était relativement près, vous auriez entendu déjà un bang beaucoup plus fort, et ensuite vous auriez entendu deux bruits, c'est-à-dire le bruit du bang de la balle qui passe, qui est supersonique, et puis le détonation qui arrive ensuite. Donc ce que veut dire
Sannan kuma aka ce fa lokacin da aka kai wannan harin, tabbas shugaban ƙasar Amurka yana nan, saboda yau ya daga duk wata tafiya wanda yake yunkurin yi, yace zai zauna ne ya huta a cikin fadar ƙasar shi, wato Maison Blanche. Sannan kuma mutane suna tambaya wai me yasa ake so a kashe wannan bawan Allah? To wannan mutumin fa tun da ya hau mulki ake neman a kashe shi, tun ma yana cikin siyasar hawan mulki ake neman a kashe shi. Wannan bawan Allah lokacin da bai hau mulki bai cewa yi idan ya zo bisa karagar mulki, yaƙin da ake gwabza tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, yace cikin sati ɗaya zai zo zai kawo ƙarshen shi. Sai kuma gashi ya hau, shi da kanshi ne kenan yana ta haddasa wannan fitina. Sannan kuma yace zai kawo ƙarshen duk wani yaƙin da yake faruwa a cikin duniya. An ga yace zai kawo ƙarshen yaƙin tsakanin Gaza da kuma ƙasar Isra'ila. Sannan kuma wannan kuma bai kawo ƙarshen shi ba. Yace kuma zai farmaki ƙasar Iran. Sannan kuma gashi ya farmaki ƙasar Iran. Wato duk wani fitinan da ake na ana ta hada a cikin ƙasashen duniyar nan, to da sa hannun ƙasar Amurka. Sannan kuma kar ku manta wannan mutumin idan ana neman a kawo ƙarshen rayuwar shi, saboda kun san cewa shekaran jiya na muku wani bidiyo inda nake ce muku hukumomin ƙasar Iran sun saka kuɗi, suka ce suna neman a kashe musu ko kuma a kawo musu shugaban ƙasar Amurka da shi da Prime Minister na ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu. Sannan kuma suka ce duk wanda ya kashe su ko kuma duk wanda ya kamo su ya kawo su, za su ba shi kyautar miliyon euro 50. Jama'a, ko ni na samu waɗannan kuɗaɗen, idan na haɗu da shi zan kashe shi, saboda kashe waɗannan mutanen biyu da aka zayyano tamkar jihadi ne gare mu mu musulmai. Idan ba a kashe shi da sahi ba, na tabbatar da cewa wata da dare za a kashe shi. Allah ya sa kuma a yi hakan. Ku ga mun ra'ayin kuma section, Allah ya samu dace.
Yadda wannan jarida ta Asharqul Awsat ta wallafa, Netanyahu wai ya kasa ma yadda zai kwatanta ma Donald Trump fargabarsa da damuwarsa da baƙin cikinsa game da tsagaita wuta da suke so su yi tare da Iran. Baƙin ciki ko yanzu na ya fara, insha Allah, baƙin ciki yanzu na ya fara. Wazaratar Difa'in Rusiya, ministar na harkokin tsaron Rasha, su da kansa sun ka tabbatar da cewa na fazana hujumatin intiqamiyatin wasi'atun niqat ala Ukroniya, cewa sun kai hare-hare irin na ramuwar gayya akan Ukraine da sawarik, bi ma'ana da sawarik mujannaha, wanda ba mu san abin da zai faru dai. Alqahiratul Kibariya ta wallafa shi yanzu yanzu. Mun san harin sakamakon shi zuwa gaba zai iya hitowa. Allah da ya sauka. Turki ta samu wajen bayanan sirri tsakaninta da bi ma'ana haɗin gwiwa da Suriya, ta kama wasu mutum 10 waɗanda 'yan tanzimin daula ne, bi ma'ana masu ikirarin cewa za su kafa ƙasar musulunci. Su ta kisan mutane, suna kai hare-hare masallacin ne. Ba mu san wani irin addini na suke so su kafa, wani sabon musulunci wanda babu ruwan shi da in kana sallah, duk shiga cikin musulunci dai abubuwa da annabi yake in kayi ka zan musulmi, ta waɗannan su don kayi su bai hana su kashe mutum. Khawarijawa waɗanda annabi ya faɗa cewa alaihi salatu wassalam ya qatuluna ahlal islam wa yad'una ubadal awsan, za su kashe musulmi su bar mai bautan gumki. To Turki ta samu ta kame su, cikin su akwai waɗanda sun kai hari a Ankara da dai Al'arabi ta wallafa. Ƙasar Bahrain ta yanke ma mutum guda tara hukuncin kaso na har abada. Kotu ta yanke musu saboda ana tuhuma su, bi ma'ana al-hukum bisijin al-mu'abbad lil muttahimin bil makabir ma'a harsu sauri al-irani, cewa suna da alaƙa da sojojin juye-juyen hali na Iran. Lallai an yanke musu hukunci na har abada. Akwai waɗanda kuma an ka yanke ma shekara uku uku, akwai waɗanda a sama da uku, amma dai waɗannan su guda tara har abada ne. Allah ya kawo musu mahita. Wani babban malami wanda malami ne masanin siyasa wanda yake jami'a ta Urdun, ana ce masa Muhammadu Abu Ruman. Shi ne wani dogon rubutu yadda Aljadidi ta wallafa cewa a Sharqul Awsat al-Jadidi bainal Makhad wal Wilada, cewa gabas ta tsakiya, sabuwar gabas ta tsakiya tana tsakanin makhad. In an ce makhad da Larabci shine kamar naƙuda, Tana tsakanin naƙuda da aihuwa. Abin da yake nufi shine yake ya kamata Isra'ila ta kama Iran a matsayin babbar ƙasa wadda ya kamata dukkan ƙasashen Gabas ta Tsakiya su dinga kusan dogaro ga Iran wajen abin da ya danganci tsaro da kariya, saboda yake ƙarfin Iran ya nuna duk irin buge-buge da Amurka da Isra'ila sun kai mata bai hana ba ta juya baya ba. Wannan yana nuni akan cewa Isra'ila ita kaɗai ba ta yi ma Iran. Yace kenan abin da ya kamata shine Isra'ila ta mai da kanta ƙasa, ta biɗo ta hanyoyi da na lalama ya za ta yi ta zamna lafiya a wannan yanki ba tare da tashe-tashen hankula, ta haɗa kai da Iran da sauran ƙasashe da take ga maciji da su. Yace saboda ba komi ba ne ƙarfin bindiga yake iya magani wani abu sai ta hanyar lallashi. Wannan mutum da kun ga ana ɗaukar hotonsa shine Haisami Arfat, wani ɗan Amerika wanda yana cikin waɗanda sun ka tafi wajen kai mai 'yan uwa na Palestine bi ma'ana kayan agaji. Bayan ya koma yake faɗa cewa sun ga sunayen mutane rubuce, yadda Al'arbi Aljadid ta wallafa, sun ga sunayen mutane rubuce ke bai sani ba an sake su ko an san inda an kai da su, cewa wannan kaso na Isra'ila ba gidan kaso ba ne, kamar wuri ne na azabtarwa, wuri ne inda ake azabtar da ɗan adam. Yake abin da sun ka fuskanta kwanaki, akwai waɗanda sun fuskanci irin wannan bala'i shekara da shekaru. Ƙuduri da Pakistan ta kawo shi ma yanzu yana ɗauke da ainihin abin gane na tsagaita wuta na wasu kwana 60. A ciki za a buɗe mu ga Hormuz, kuma Amurka za ta bar taron jiragen Iran da take yi ma taro irin na ta'addanci ɗin nan. Kuma za a samu a tattauna akan makoman abin ga na Iran, makoman nukiliyar su, saboda jagoran addinin, in ba manta ba, cikin satin da ya gabata ya ce Iraniyanin su ko daidai da abin da ake sa cikin ijiya ba za a ɗauka a yi wata ƙasa da shi ba. Shi Mujtaba, Ayatollah Mujtaba ɗin nan. Don haka nan da dukkan alamu za a iya ciwo kan yaƙin, saboda akwai bayanai masu iya cewa ana iya komawa yaƙi, amma in mun ka tsaya mun ka diba abin da idon basira, za mu ga cewa yadda ƙasashe duk sun ka dage da kuma su ma Amurka yadda sun ka gaji, kuma sun tabbatar da cewa yaƙin yadda sun kasu su shi sun san ba su cin nasara, kenan dole su bari kar su ƙara ma kansu wata hasara. Kuma Nijar tana ƙara tsaurara tsaro, yadda wannan jarida ta wallafa ta Al-Akhbar Mali cewa Nijar ta ƙara wasu dakaru ƙwararru zuwa iyakan ƙasar da kuma ƙasar Alger, saboda cewa ma hadasa fi Mali rafa Mustafa al-Yaqazati fi dawli tahaluf Sahel. Abin da ya faru a Mali ya sa ƙasashen AES bi ma'ana sun ƙara falkawa, sun gane cewa sun ga abin da ya faru Mali kenan, sun ƙara ɗarma ɗamara saboda kare ƙasashen. Allah kuma ya kare muna ƙasashenmu baki ɗaya. Masu ƙoƙari su yi muna zagon ƙasa da in nesa suke, in kusa suke, in waje suke, in ciki suke, in bayyane suke, in ɓoye suke, Allah ya san asirinsu kuma Allah ya tona musu asiri. Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗore.
Wannan Channel A mai ikirarin cewa shine Annabi Isa ya haɗu da ajalinsa lokacin da ya yi niyya ta ya kashe wani shi ma mai ikirarin cewa shi ma Yesu ne, Annabi Isa ne, bi ma'ana Yesu Almasihu. Abin ya faru ne a fadar White House ta Amerika, inda wannan da kuke gani ya taɓa cewa shi ma Annabi Isa ne, saboda yadda waɗannan mutane sun kare na mutane. To kuma dama tun dai 2025 ya so shi shiga fadar White House bai samu dama ba, sai ya ta ya buɗe wuta. Shina so shi ma in ya samu dama shi kashe shugaban Amurka, wanda kwanakin baya shi ma ya idda cewa shi Annabi Isa ne, yadda wannan jarida ta Aljarida ta wallafa in ba ku manta ba, inda ya yi wani foto irin na barkwanci inda yake shafan kan mutane yana warkar da su, haske na hitowa ga jikin shi, shi dai Donald Trump. Na haka nan wannan dai bawan Allah yanzu sun kashe shi, amma sun kace dama kaman yana da matsala ta hankali, tunda ba musulmi na ba, to ina ruwansu? Da musulmi ne suna ce hari ne na ta'addanci, dan ta'adda ne, amma yanzu suna so su mai sai kamar yana da taɓin ƙwaƙwalwa ne.
Waɗannan abubuwa 15 su ake so duk wanda ta yake haƙƙi yi ƙoƙari bi ma'ana ya zamo ya yi su. Tun daga ihrami zuwa kwana Mina da tsayuwar Arfa da za a yi banda gobe, da kwana Muzdalifa, da kuma jifan Jamratul Kubra farkon kwanukan sallah, da aski ko kuma mutum ya yi aski tulikwal ko kuma ya rage gashinsa, da dawaful ifada, Wanda ake yi in mutum ya tahi, da kuma gudu da ake yi sassakawa tsakanin Safa da Marwa, sai yawan ta kabbarori da ake so a yi cikin waɗannan kwanuka, sai kwanan bi ma'ana da ake yi a Mina, sai gifa na ƙarami da na tsakiya da kuma babba da ake yi. Ƙarshe na 15 shine ɗawaful ifada, bi ma'ana ɗawafi na bankwana. Lokacin da mutum ya tafi ya yi ɗawafi na zakuwa, in mutum zai hita kuma mutum ya yi ɗawafi na bankwana. Mutane kar su manta dai, ranar Arfa rana ce da Allah yake karɓar addu'o'i. Za mu yi bayani dai akan wannan insha Allah, mai bayani mai zaman kanshi.
Kuma 'yan Afirka ne masu ban mamaki. Nan wani wasu mutane ne suka taho, su ma za su yi abin da Annabi Musa yi. Su ma za su gwada yadda za su sa sanda su fasa ruwa a shige. Hanya suka zo nema a cikin ruwa. To gashi nan dai hanya ba za ta yi, amma dai an zura da gudu. An zura da gudu, an sa sanda, sanda dai bata yi motsi ba. To in ban da shedanci, wancan fa sunan shi Annabi Musa. Annabi Musa fa sunan shi, ba normal mutum ba ne yayi abu. Wannan kaga aya ce, fassara ce ga masu cewa annabi mutum ne kamar kowa. Ga wasu sun kwaikwayi abin Annabi Musa sun kasa, ina ga mai ɗumbin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyauta. Gashi dai yanzu a nan an nuna lalle annabawan nan ba kowa ne kamar kowa, su ba mutum ne kamar mutane ba, zababbu ne, daban suke. Baka isa kai abin da za su iya ba, baka isa ka kai ba ma annabawa ba, a bayan Allah ma waliyan Allah baka isa kai abin da suke yi ba. Layin ba ɗaya ba ne, matsayin ba ɗaya ba ne, ɗaukaka ba ɗaya bace, nasara ba ɗaya bace. To Allah ya kyauta. Daidai da waɗannan akwai alamar shigantaka ce, ko kuma fasto ne ɗebo mutanen shi ya taho. Allah ya kyauta. So masha Allah, ga malal alƙali arau da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya nuna duniya shi a yana cikin halar sayyidina Rasulullahi, gashi ya je haramin Madina, gashi ne wa annabi kirayi. Ba dan ziyarar masallaci ba ne kawai, ba mai fifita masallaci akan sallar sayyidina Rasulullahi. Allah ya tsare mu da wancan tafiya. Malam alƙali, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Kuma dama mun sani a suna ne kawai, amma kai magana gaskiya kana kiyaye harshen ka akan martabar annabi. Kana kiyaye harshen ka akan martabar annabi, baka da rekodin gaya annabi magana. Wallahi Allah ya sa ka dore a haka, Allah ya sa ka dore a haka. Gara mutum ya nemi kuɗin ta wani abun daban, sai hikimomi ga sunan, amma banda halaran nan. Allah saka da alkhairi. Shi sa ba duka aka tare azab aka zama ɗaya ba. Ba a cewa gaba ɗaya kullum, a'a, babu. Ko a yani ko ina akwai mutanen sayyidina Rasulullahi. Allah ya rufa asiri.
Arfa banda gobe na ran Talata, ran Talata za a hawan Arfa insha Allah, ran Talata ce.
Da ka a Rauda.
صلى عليك الله يا علم الهدى ما هل مشتاق إلى لقياك. أنت الذي من نورك البدر اتسع والشمس مشرقة بنور بهاك. أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وهباك. أنت الذي فينا سألت شفاعة ناداك ربك لم تكن لسواك. صلى عليك الله يا علم الهدى ما أن مشتاق إلى لقياك.